Ɗirkashin wata matan aure ta kai ƙaran ƙanwanta wajen mai amfani da shafin Northern Hibiscus kan shafin sadarwa ta Instagram, tana mai cewa ƙanwanta na soyayya da tsohon saurayinta wanda suka yi soyayya kafin ta yi aure, kuma ta ɗau alwashin sai ta raba soyayyar su, tana mai cewa ƙanwanta ta ci amananta. Zancen ne da ya sa sama da mutane 100 suka yi ƙorafi a kai. MSS Nuwamba na cewa la haba, ai ta cika burinta, to ta ƙyale tsohon saurayinta mana ya ci gaba da rayuwarsa. Ummu mai gani na cewa kut, amma gaskiya mai ƙarar muguwa ce. Salma kuma na faɗin cewa akwai rashin fahimta, ko dai mai ƙarar na tunanin ƙara auren wani namiji ne akan mijin da take da shi. Wata mai fejin Laura kuma cikin rashin jin daɗi na faɗin cewa wannan zamanin dai wasu mata wallahi baƙin ciki gare su. Mai fejin na ƙara da cewa ana neman ci gaban mata, mai ƙaran don tsabar mugunta haushi take ji. Aziz Hayat dai a nasa fahimtar na cewa mai ƙarar na bayyana rayuwarta da tsohon saurayinta idan duniya, kuma tana matan aure, in ban da rashin hankali don girman Allah. A yayin da waɗanda suka wallafa a shafin Northern Hibiscus kan wannan batun suka nuna rashin jin daɗin su kan batun. Abba S. Boy dai na ba da shawarar cewa a yi ƙoƙari a fahimci mai ƙara, ganin cewa babu alamar son kai a batun, sabida kuwa kowace ɗiya mace ba a raba ta da kishi. Kasancewar dai tsohon saurayinta ma yana kulawa da ita matuƙa a lokacin da suka yi soyayya kafin ta yi aure. Mai fejin na ƙara da cewa ya kamata a yi wa mai ƙara kyakkyawar fahimta, sabida akwai lokutan da mace ba za ta so wani na kusa da ita ya auri tsohon saurayinta ba, ko don gudun haɗuwa don tuna rayuwar da aka yi a baya. Da ƙarshe dai mai fejin Arab Saraki cikin rashin yadda da Abba S. Boy 1 na cewa don ma ba aure mijinta ba, ai da lokacin za ta gane da gaske ake.